Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Before we proceed, ku gear up. Za mu zo mu have another episode, True Talk. Za mu yi magana na gaskiya gaske. Wannan kamar da kuka ga mu rubuta, wato wasu yara kira su, wasu suna hustle ne, amma wai malamai kuma suna kakkafa muna wasu kungiyoyi da ke da yawa cikin wato al'umma, amma wannan ƙungiyoyin kuma ba shi ba ne, ba bukatansu, amfanin su bai da yawa, wato matsaloli ma suke cause. Za mu shiga cikin wannan maganar nan. Let's go. Yanzu da wasu sun zafi, wannan mutane na sun zafi da sun ji Fuad Umar, dole ne su zafi. Mu proceed. Awesome. Duk inda kuke sauraron mu, na ce muku welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Begging. Bara. Wannan bara da aka san shi nan, wato ana an waye gari wasu mutane da suna addini, wai su malamai ne, suna modernize, suna kara ma abin nan, wato sun doko wani anya ne daban-daban daban-daban da suke wanga aiki da shi. Sannan kuma suna kafa kungiyoyi iri-iri iri-iri. Duka menene amfani wannan kungiyoyi na koko kamfanoni na bara? Shi yanzu ga yake fi yawa cikin al'umma. In ka je arewa Nigeria, in ka je Ghana, in ka je Niger, da kaga ana buɗe kamfanoni da yawa cikin zangonnan nan, unguwar musulman nan, to 99% shi kamfanoni ne na bara. Shi ne gaskiyar maganar nan. Za su ce me ya zo faɗi, kuma ya zo zai faɗi. Muna fadiwa ne domin mutane a waye, a gane matsalolin nan, ka san inda ya kamata ka bi ka reach waɗanda yake suna need help, ba wanga lazy malams da suka zauna da suna addini suke ci ba. Yaro, kowane yaro ƙarami in ya tashi, in bai son sana'a, shi ya zo ya kafa maka wani company. Za ka samani ya zo da wani hikima ne da zai kawo wani ci gaba. A'a, ce maka shi kuma ya zama mai karɓan kuɗin talakawa. Za ka gansa sun na jikin suna zafi, kaga wasu da sun zo sun ji magana pap, inda ya shiga na yau gaskiya da su yake sheka kan sun kama sun gudu. Ya zo yana fadiwa gaskiyan, kuma Fuad Umar ya zo yana fadiwa, ba su yi da su ji wannan gaskiyan. Amma mutumin kirki mai son gaskiya shi ya yi ji. Mun je muna bincike mu Cable FM kamar da muka saba. Sa'annan ni da kaina ina zama na sai wani shakiyi, ko ce shakiyai, shi kuma shi ma malami ne. A kusa malamin nan da yanzu ana kowa na use wannan abin. A kowa yanda yake sun kosa yanzu suna kira sunan sun kace ya sunanka, ce sunan shi Sheikh kaza kaza, sunan shi Ustaz, yana kara ma sunan shi title. Sun kosa ana son suna. To anyway, ɗayan da ya kira wani unguwa cikin wato arewacin Najeriya, ya reach out to Cable FM, ya ce wannan farko yana so ya muna godiya ƙwarai da aikin kirkin da muke yi. Yana sai muna godiya da aikin kirkin da muke yi. Wai muna yin aiki yana burge shi, shi da mutanen shi, kaza wa kaza wa kaza. Ne yana fadiwa muna ji. Muna ji wannan abin da yake fadiwa. Da ya kare ya introduce kanshi. Wai shi malami ne kuma yana karantarwa. Wani karantarwa kake yi? Wai yana wazi ne. Na ce, okay, that's good. Menene dalili abin da sa kan reach out to Kibla FM? Malamin wai gaskiya sun kafa wani ƙungiya ne. Sai na tambaye shi, kun kafa ƙungiya? Wa eh. Kamfanin da kuka kafa me za a sayar? Za ku produce wato wani lemu ne kuna kai kasuwa ne, ko dai a'a za ku ta sayar da nama ne, ko dai a'a za ku ta zuwa ku kama kifaye kuna sayarwa ne? Me za ku yi? Na sani, na sani sarai, na sani dan da jin muryar shi na san da za shi, na san irin wani company suka build, ni na sani.
Amma ina mishi tambaya domin na son kamo shi ne. Ina tambayan shi, kifi za ku sayar, shi nama ne, za ku yi kaza ne, kai ko dai za ku da wani farm ne da yake za ku ta noman wato doya da su tomatoes da sauransu, me za ku yi? A wai ba shi ba ne. Abin da su suke son su yi ne gaskiya, suna son su tanye talakawa. Sanye talakawa. Sai na ce, "Okay, very good, za ku koya ma talakawa aiki kenan?" Wai a'a, ba haka ba ne. Wai akwai talakawan da suke buƙata a ba su abinci da ruwa su ci su sha, sannan kuma a sai musu magani. Shi yasa shi kuma na so ya kafa nashi da shi da abokanan shi za su yi wannan aikin nan. Da ya faɗi wannan abin, shi na ce mutumin ga mantuwa na tare da shi, bai da zurfin tunani, kuma mantuwa ya yawa cikin shi. Kai da Fuad Umar ke magana kake wannan magana gaya kan ga? Ina kallon shi, ina ji, ina dai jin shi. She ina mamaki. Na ce she sa ba wani ciniki za ku yi ku buɗe wurin aikin da ake sayar da wani abu ko wani abu hakan ga, za ku je ku karɓi kuɗi dai da suna za ku sayi musu abinci ku ba su ruwa? Ya ce wa abin da yake son ya yi kenan, shi da wannan mutane shi, abokanan shi sun kafa nasu, amma akwai wasu unguwan suna yi cikin Kaduna, suna karɓan kuɗi, ba su yin aikin da ya kamata su yi, talakawan na nan ba su yi musu komai. To shi kuma ya gan kaman ba adalci ba ne, shi yasa su sun kafa nasu. Su ma sun kafa nasu kamfani ne na wato karɓan kuɗi da sunan addini, bara, roko-roko da bara-bara. Sai na ce mishi, gaskiya kana ji na? Wai eh, yana ji. Ni ban da interest ko cedi ko $1 in doki in sa annu wani malami in ce wai kai je ka neme talaka mai yunwa ka bashi, ko a'a, je ka neme talaka mai neman ruwan sha ka sai mishi ruwa ka sha, alhali kai da kanka malamin baka da sana'a, baka da aiki. Ni ban san abin da nake ciki ba, ban san abin da nake ciki ba. A ba zan yi ba. Shi yasa na ga mishi ni personally ban da interest cikin wannan abin. Shi ya ce to a mu dai mu yi magana mu jawo abokanai wanda suke a Turai da za su ta aika musu kuɗi su suna aikin nan. Na ce mishi, a danwa, ni ban buɗe bakin je wannan maganan nan, domin da yawan ku aikin da kuke yin ga aikin zalunci ne da sunan talakawa, da sunan addini kuke yi. Ni ba zan yi ba. Na faɗi mishi direct. Na ce mishi na farko, ni in na gan talaka mai bukatan taimako, ni kuma alhamdulillah ina da idon gani, na gan shi na san shi. Baban, in na ganta na santa. Kai ba mala'ikan karɓan kuɗin talakawa ba ne. Wannan abin da kuka yi nan wasan ya yi yawa, gari ya waye. Na ce mishi ni ba zan yi ba. In na ga mai buƙata, ba shakka na sani, ni zai bincike na yi nazari mai shi, in duba mai shi ya cancanta. In ya cancance ba shi, na ba shi, ba she ma tambaye ni ba. In na ga wancan tana neman taimako, gashi nan kuma na bincike na gaskiya tana cikin wannan situation, ba she na zo na gan kai da kake zaman kashe wando da suna wai kai malami baka sana'a, wai ka kafa kamfanonin karɓan kuɗin talakawa, kai mu kawo maka, mu kira abokan arziki su zo su saka maka. Haba malam, amma ba wawaye ba ne. Na face shi kuma na tambaye shi, malam, yanzu yanzu na wani aiki kake yi, menene sana'anka? She malam ya ce mini wai shi na wazi ne. Ah, nike gwada ka malam, a'a, ina gwada bayan wa'azin menene aikinka, sana'anka? Wai shi aikin shi kenan. Bi ma'ana raddi na aikin shi, bai da sana'a fawo. Ni da shi muka buga. Na ce malam, ai wanga bai dace ba, domin bayan wa'azin manzo Allah ya ce ka je ka yi aiki. Ta sa wannan abin da kake yin ga ina na wannan magana na sunna manzo Allah ne ya ce wai bayan karatu, bayan ibada, ka tafi kasuwa ka je ka yi aiki. Idan malam, menene sana'anka? Malam bai da sana'a. Ya ce mini wai na masa mishi da batun sana'a.
Shi dai kuɗi ya zo ce suna karɓar na talakawa, in ba zan bashi ba, me yasa nike mishi batun sana'a? There you have it, there you have it. Malam ya fushi, malam ya fushi. Abin da yasa nike masa mishi, na fahimce iri wa'annan malaman nan suna use talakawa ne, suna cin abinci da shi da suna addini. Shi yasa nike jawo hankalin shi kaman in kana yin sana'a ba ka yi wannan rayuwar nan. Kai da kanka kake neman anyan da zaka labe ka ci abinci, ka sha ruwa, ka kakkara aurenka, ka zuba 'ya'yanka, ba da aiki ba, ba da sana'a ba, da wasu za su maka wannan hidima suna baka wannan kuɗaɗen nan. Abin da na fahimci kenan. Na ce mishi ire-irenku kuna kawo ma talakawa koma baya, kuna sa rayuwarsu na ƙarfi yana wuya. Na ce kana ji mu kan Cable FM ko wanda ka faɗi, ka sha ji ina maganan ga abin da ka zo kana yin ga, ni na yi magana kuma mun yi magana, ka ji mu Cable FM. Yanzu yanzu nan da muke magana kan Cable FM, shi wannan malami ina da imani yana saulara, kuma ya san ya shigo gonan Fuadu Umar bai sa takalmi ba, kaya ta sauke shi, kaya ya sauke shi, ya sauke shi kasan. Ya zo bai sa takalmi ba, ya zo ina mishi malam batun amfani da muhimmancin sana'a, shi malam na kawo mini ayan Alkur'ani wanda ya ce wa a taimaka ma talakawa. Kun ji mai wayo? Shi yasa yana so doki ayan Alkur'ani nan ya blind na, ya bata wannan tunani na in janye tambayoyin da masa wanda nake mishi na muhimmancin sana'a, cewa ya kamata ya yi sana'a. Abin da ya ce yana yin nan bai exemptin shi ba, ya kamata ya tafi ya je nema, ya je neman halalin shi. Malam shi ƙoƙari na kawo mini aya. Kun ga nan ayan Allah kenan fawo. An ce maka manzo Allah ya ce bayan ibada ku je ku nemi halalinku, ku yi sana'a, ku yi aiki. Ga sunan ba su yi, suna kakkafa wani kungiyoyi wa kungiyan karɓan kuɗi na talakawa. Malami ɗaya ya buɗe bank account kamar guda guda shida, ya ce wa a ta saka mishi kuɗi ciki. Jama'a, tsakani da Allah, aka manzo Allah ya yi da talakawa zamanin shi? Ba haka ya yi ba. Manzo Allah shin yana cewa kaman duk wanda zaka ba talaka abinci ko ruwa, ka zo ka kawo wurin shi manzo Allah ka bashi, shi ya neme su ya ba su? Ba haka manzo Allah ya yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai tanye talaka ta ɓangaren wato governmentin addini, ana yin shi ne ta kuɗin tax, taxin da ake biya daga kasuwa da sauransu, wannan wurin na ake yin da shi. Amma duk sahabban shi duka suna tashi je su yi sana'a, suna zuwa su yi fama, su yi aiki. Domin me? Su kuma su yi su biya wannan taxin nan, wannan kuɗin da ake cirewa cikin ake duban talakawan. To yau wayan ga malumman da ba su aiki, ba su son sana'an nan, wani irin tax suke biya da zai taimaka ma talakawa? Kun ga nan asirin su ya tonu, domin gashi nan da system sahabbai da manzo Allah kenan. Suna aiki ne su biya tax, suna biya wannan tax nan da shi ake ɗauka ake taimakan talakawan nan. Amma ba masawa ma individual a ce wai wani sahabi ka kawo abinci da kuɗi, ka ta tura mishi kuɗi gidan shi, shi ya san da talakawan suke duka, ya je cire yana ba su, shi ya yi kaza. A kana nan sahabin ya kara mata ɗaya, ya kara mata biyu, ya kara mata uku, bai aiki, bai kaza. Manzo Allah gwani ne, ya san kamar wannan ya paint a picture of corruption, shi yasa bai yarda yi wannan zama ba, bai yarda ba. Manzan Allah gwani ne sosai, ya san in aka yi wannan abin nan an paint addinin nan, balle wanda ba su cikin addini sun ce addinin cin kuɗi ne, addinin karɓan kuɗi da suna addini na ci, addinin laziness na aka za su faɗi. Shi yasa bai yarda da wannan zama ba, sam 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 sam, bai yarda ba. Haban suna zuwa su yi sana'a, suna zuwa su yi karatu. Amma sai ka ga yanzu ga wani yana ƙoƙari in ka taba irin wanga maganan ga, in malamin shi na cikin wanda suke ci da addini ba su son sana'a, shi ya zo ce maka ai ka san malamin ya yi wazi, to wazin da zai yi kuma ka san ya kamata yi wani bincike, shi yasa bai samun lokaci ya je sana'a. Kai kai, ire-ire wannan mutane ni suna bani dariya, suna bani dariya. Abin da yasa suke ban dariya ni ba, Kai nazarin da malamin da ya zo ne ya yin nan, ya kai nazarin da sahabban manzan Allah kamar su Saidina Ali, Saidina Umar, Saidina Abubakar, Saidina wato ga sunan, ya kai nazarin da su suka yi? Domin su sun yi da'awa, amma sun yi sana'a. Ya za kai na hankalin keke me malamin ka ke yin zamanin ga da ya kai abin da su suka yi nan? Amma tun da aikin da ke kansu su je su yi sana'a, in sun dawo kuma su zo su yi shiri, in yaki ya tashi ne su tafi. Kai malamin ka wani yaki taba zuwa? Malamin ka mai karban kudade da suna addini na, wani yaki ya taba zuwa? Ai kaifan shi ma taba yankewa daga yaki, balantana a gunta mishi hannu ko kafa. Kaga wanda aka yi suka je suka yi wannan abin, su sun yi sana'a. To ya kai zaka zo kana fitinan mutane, kuna neman ku yaudare mutane dole da sunan addini, ka je kuna kakkafa kamfanoni, ba kamfanonin da zai kawo sana'a ya ba matasa ba, ba kamfanonin da zai koyar ma talakawa aikin yi ba, kamfanoni da karban kuɗi da sunan talakawa shi ku kafawa. Malaman ga kun kosa, ku bari. Wannan yana cikin abin da ke ci muna tuwo a kwarya, bai da kyau. Kuma in ana irin wa'anga maganganu suna zafi ne sosai. Domin akwai wata bauyan Allah, Allah ya saka mata da alkhairi, wata hajiya ne, tana sauraron mu cikin United States of America, cikin ƙasar mun ga take, America take. Ta yi ma Qibla FM magana, ta ce wai da ita kuma gaskiya za kan lokaci in ta karɓi paycheck, kuɗin aiki duka, in za ta cire kuɗi ta yi alkhairi, in ba ta je ta ba irin wanga shakkiyayin da suka buɗe wannan kungiyoyi kungiyoyin da ba su sana'a ba, suka ce wasu malumman nan ba, wani ba ta ba su ba, shi mata kamar ba ta alkhairi. Shi yasa an tutura ta cikin wani WhatsApp group, wurin nan malaman su ta manda bank account su, gashi nan ga sunan banking. Mala da ya gwada maka yana da bank account guda guda biyar, wani uku, wani huɗu, wani biyu, wani ɗaya, su ce wai ku je ku zuba kuɗaɗen na wurin nan. Amma she matan ta ce da take saurara Qibla FM ta waye, ta san kaman tana tucin kanta ne, domin me? Cikin rayuwanta tana gan talakawa da ido da ido, ido da ido tana gansu, ido da ido tana gansu, kuma tana jin su kuma daga nisa su yi mu'amala. Amma she ta getare su, ta getare su, she ta zo wurin wani malami, wai malam da Allah gwada mini wani banki ne ya accountin ganin je saka maka kuɗin ciki. Yanzu na tambaya, da ka gan talaka ka bashi wato alkhairi nan kai saye, da ka bi wani malamin da bai sana'a da ya kafa kamfani, wai kamfani nan ba lemu suke sayarwa fawo, suna karɓan kuɗin talakawa, tsakaninka da Allah wanne kake da tabbas kamar taimakonka ya tafi wurin talakan nan? Wanne kake da tabbas? Ba shakka wanda yake ga kanan ga talakan, ka gani ka shaida, shi kake da tabbas. Amma sun yi wani dabara ne, suka yi wannan dabara da ƙoƙari da wa'azi suke gamawa da wani aya su ruide mutum, su bari ka san kaman ka gan talakan nan, kai kai ba ka yi ba, su sun fi ka sani yanda ake yi, kawo musu kuɗin. Kun ga wannan sun enslave, an kulle mutane masu kirki da yawa kamar wannan ajiyan nan, amma ta fita ciki. Sun kama hankalinsu, sun daure, sun ba su wani fahimta kamar in ba ka ba su kuɗi, ka zuba musu kuɗi cikin bank account nan ba, aiki alherin kan nan bai samun karbuwa. Subhanallah, ya kai za ka yarda da wannan magana? Ya ke za ki yarda da wannan approach? Ya za ka yi haka? Bawuyan Allah na wadda abin da take ciki kenan. Amma ta waye, tana saurara Qibla FM, yanzu ita da kanta ke ba talakawan taimako. Wai ita ke ba su, da ta gan wance dan yar wantan ga tana bukatan taimako, tana bincikenta, ta taimaka mata tsakani da Allah, ta bata da helpunta. In dan wanshi na buƙata ya bashi, ba she ya jabi wani mai zaman kashe wando ba. Akwai war suna nan, maybe kuna nan tare da ita. Misali, example, cikin American gama ta cancance ki bata wannan taimakon nan da ki doki ki je ki je wakin aika ma wani malami, wani lazy malam wani wuri, wai shi na da'awa, ya buɗe account da ta saka mishi kuɗi. Misali, kina da wata bauyan Allah abuyanki ne, kuna zama cikin America, zama kuke musulmanku ko abokanan arziki, abiyoyin arziki, kuna zama. To ita Mijinta yana aiki, misali, shi aikin shi zo samu wani matsala, asari, shi gashi nan kwanci ba lafiya. Kin ga nan tana cikin waɗanda yake za ki guje wannan malumman da suke kara-kara, ku zuba musu kuɗi cikin accountin nan, ki je ki helpunta, domin me? Shi ke biyan bills. Yanzu gashi nan kuma kwance ba lafiya. To kin ga wani abu hakan ga, kaki yadda wani shakki nisa wai a ke ki zo ki aika miki kuɗi cikin bank account. Wanga ban ya na kina ki helpunta, kina ki tafi ki ce kaman, "Ban ya Allah, na ga abin da ya sami mijinki, Allah ya kawo sauƙi, ga wani abu kaɗan a taimako abin da za a yi da shi." Kin gani wani bills ɗaya biyu sun biya cikin gidan nan, ya fi alkhairi da ki je wani malamin da doki sunan Allah da sunan manzon Allah yana ta buɗe kamfanonin wato karɓan kuɗin talakawa. Ba bai suna sayar da sabulu ba ne, ko suna wani mai, ko suna wani shinkafa, suna grow shinkafa suna sayarwa. A'a, a karɓi kuɗin a ta ci, ana ta kara aure da shi. That's a problem. Je ka yi sana'a, je ka yi sana'a. Wannan abin da muke faɗuwa kan Qibla FM, adili mai wato zurfin tunani shi zai ya contain abin ga duka, ya kuma sa cikin system shi, ya saurare fahimta. Adili wanda yake yana tunani sosai. Ni in gamu da talaka da na ganta ido da ido, sai in getare shi, ban bashi taimakon nan. Wai wani malami na zaune Kaduna ko Kano ko Gombe ko ina ne, ya buɗe wani ƙungiya, company, kamfanonin karɓan kuɗin wannan talakawan, shi yasa karin ba talakan nan in zuba musu cikin bank account su, su ba su aiki, wasu sun san wanda za su je su ba. Jokes. Wannan abin nan lokaci ya kai a tashi. Inda kamar ana taimakan waɗanda suke bukatan taimakon nan direct, da ina ce da sun ragu. Amma yanzu kowa na kafa wani kamfanonin karɓan kuɗin bara da suna addini, malumman da ba su son aikin ga kowa na kafa nashi. Kowa in ka duba kan Facebook misali, da wuya ka ga wanga malumman da suke kara-kara suna wazin nan, da wuya ka ga mai shin yana irin wannan kara-kara bai man da account number shi baya da mobile money number shi baya, guda biyu ne, uku, huɗu, biye, da wuya ko da mani, da wuya ka gansu ba su da shi. Duka abin da suke yi kenan. Kadan guda guda ne, a'a, su suna yi su yi wazi, amma suna da sana'a, sun je su yi aikinsu. Ɗaya da yake yin wannan, amma mafi yawancinsu abin da suke yi kenan. In ka ce ina yake aiki, shi ya ce maka shine jagoran kamfanin kaza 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 kaza. Farkon ya faɗi maka wannan abin, ka ce masha Allah, kana ga kaman maybe kai an buɗe wani kamfani ne ana yin sabulu ana sayarwa, ko ana wani riguna ne. Tambaye shi, "Malam, kamfani me ake yi?" Shi ya ce maka, "A kaga mu muna karɓan kuɗin marayu ne da talakawa duniya, ana tura muna cikin account." Subhanallah. Malam, sana'an ka ke ga, sana'an ka ke ga. In ka tafi wannan unguwan wannan mutanen da suke wannan abin nan, je ka gan talakawa da yunwan da suke wurin nan, ka tambaye kanka kuɗaɗen da suke karɓan gan na yake zuwa. Na gaya muku, tambaye wanda suke unguwannin su, tambaye su, kai daga tambaye su. Wani na nan ma cikin gidan da suke daidayen yunwan da ake ci, kuɗin da suke karana yake zuwa. Daga ya sa maka manyan kaya, ya sai maka wato manyan-manyan takalmuna, ya tattara kuɗin su cire manyan-manyan motoci. Wannan dai ana gani suna ƙoƙari ta wannan ɓangare, amma da wa? Da sunan talakawa suke yin wannan abin nan. Big problem ne, big problem. Wani yake tambaya na, ai ban mace ne, wata hajiya kuma ta ce wai, "Brother Fuad, to shin wane ne best way da za ya a handle wanga situation ga ya so wanga maluman nan a pressure su je su yi sana'a, su yi aiki kamar yadda suke faɗi wasu abai sun yi, su ma masa musu je su yi? Menene the easiest way? Easiest way, ku skip su, ku bar ba su wannan kuɗin nan, ku ba talakawa direct. Kai da kanka da kake da niyan bayarwan cikin gidanka, in dai gidan na da faɗi kamar yadda gidaje daga Nigeria, Ghana suke, cikin gidan ma in ba kai ba, Maybe wani kanin kanuwanka, kanin babaniyanka ko baba rafaninka, babanka babba ko menene, za a samu kila wani na neman wannan taimako. Sananin da yake ciki ma ya fi na wanda ake maganan nisan. Amma da yawansu malumman na sun kama hankalinsu, ba su yi wannan na gidan, ba su yi sam. Da wuya yayi ma na damun shi, in ta yana damunta, tana gan kamar da an ce aikin alkhairi, taimakan mutane, ya kama gida dai ya wurin nan. Domin me? Ire-ire wanga malumman wasu su musu karya, sun ce gidansu na kowa maye ne. Eh, duka yana cikin wasanni, duka yana cikin game da suke bugawa. Ire-ire wanga miyagun malumman ga su musu karya, sun ce kaman wahalan da suke cikin Turai nan duka family su ne su suka wulga musu. Yasa daga nan kagan kaman malamin kawai zai taba kuɗin nan. Gidan nan ce mishi kowa maye ne. An ce mishi kaman gidansu nan kowa maye ne, ko wanda ke wuri nan duka yana cikin wanda suke wulga musu abubuwan da yake shanin su bai ci gaba. Wannan maganganun nan an doki an bata zumunci tsakanin mutane da family su da yawa da yawa da dama, an bata zumunci tsakanin su da family su. Kaga wani yana America, yana da family mai faɗi daga Ghana, ma bai alaka da su. Tana da family mai faɗi daga Ghana, ba ta alaka da su. Yana da family mai faɗi mai zurfi daga Nigeria, bai alaka da su. Tana da shi daga Nigeria, ba ta alaka da su. Kowane alherin da ta yi, komin yunwan da su suke yi, ita ba ta kansu take ba. Za ta yi ta ba wani malami ne wa a ba talakawa, a ji help kaza kaza. Me yasa? Domin maluman nan da yawa sun gaya musu kamar gidansu nan kowa maye ne, kowa sun ba su wannan impression kamar gidansu nan kowa mutumin banza ne, kowa yana cikin wanda suke fitina rayuwarsu. Yasa malam karɓi ku da sadaka, malam karɓi kaza a yanka akuya, malam kaji kaji kaza. Wato su da sun ta ci. Malamin nan shi ya fi son ka, ya fi kai. Wani malami mai baka taba gan shi cikin rayuwanka ba ma, shi ya yi dabara ya convince ka kamar shi cikin duniya duka ya fi son ci gaban ka, ya fi kowa duniya. Makaryaci duka yana cikin wanga abin. Sun kafa kamfanoni ne na taking advantage of the poor. Nan Kibla FM muna faɗi muku gaskiya ne fa, gaskiya muke gaya muku. Wani gaskiyan kuma kamar da na faɗi yana da daci, amma in ka ji da kunni na basira, in ka yi haƙuri ka process, ka gane kamar gaskiyan na shine abin guda guda shine, ka gane shine. Yasa kowanne da yake suna kafa kamfanoni ne, suna yawo suna karɓan kuɗi da sunan talakawa, ko za su duba talakawa. Mala'ikun karɓan kuɗin talakawa kenan. Wannan malumman nan ba su sana'a, ba su sana'a. Wani akwai yadda suke yin shi. Wani na nan inda unguwan da yake nan abin ya yi zafi, domin wani unguwa na nan kana karɓa nan, wani na karɓa, wani na karɓa, suna jan mutanen juna ne. Akwai wanda yake malami ne, shi ma ya kafa nashi kamfanin karɓan kuɗin talakawa. Ya kira wata bauya Allah cikin American ga, wata hajiya ne, mutumiyan kirki mai yawan alkhairi. Yake ce mata kamar ya samu labari tana ba malam kaza kaza nan, yana karɓan kuɗi annunta, amma bai komai da wannan abin a wannan kuɗi na shi cin manyan-manyan nama da manyan-manyan abinci da sauransu, maganganu dai daban-daban daban. Da ya kare, she ya ce su sun kafa nasu nan da taimakon Allah su za su yi aikin nan. Daga nan ya text mata wato account details da inda za ta divert kuɗin wancan malamin ta sa mishi. Kaga ire sunan shi ya kanga bai yi magana da zuciya ɗaya, shi kuma munafiki ne, jini na nushi. Amma wani kamar su mu mu faɗi, domin me ba mu karɓan wani cedi, one penny anu wani. Sai ta muka faɗi miki gaskiya, muna ce ku ba talakawa nan da yake suna nan kuma suna buƙata. Amma in an ce ka taimaka ma talaka, wani talaka ne ya fi dacewa ka helpin shi? Wane ne ya fi kyau a ce wai ka tanye shi? Wuri nan kuma akwai magana. Ba kowane shakki zai tashi kawai ya zo ya ce shi talaka ne, ba shi sai ka ƙwace kana ba shi ba. Ka ci dusi, kin ci dusi. Ba haka ake yi ba. Ya kamata ka study mai shi a little bit, Ka duba mai shi, ka duduba wasu criteria ne, in ya check boxes, in ta check wannan boxes nan, then it's a go, it's a go. Akwai wani na maybe situation shi na akwai ƙarfi, amma ba talaka ba ne. Ragwanci da laziness ke damun shi, amma ba talaka ba ne. Amma ka duba rayuwar ka gan kamar yana da wani ƙarfi, amma ba talaka ba ne, bai cancance ka bashi ba. Kila bai da abinci gidan shi, yana zaune bakin ƙofa, amma ba talaka ba ne. Akwai irin su, suke da yawa fi kowa ma, suke da yawa. Yau kana nan, wata ta tashi ta doki zaninta, ta rufe jikinta, ta doki mota, ta tashi ta doki motan hu ta zo ar gidanki, ta zauna tana miki kuka. Kika doki shinkafa da milk da sikiri kika bata, ta tayi da shi gida, ta yi ta ci, ta yi bacinta. Satin da ya biyo kuma ta taso ta zo miki, kuma ga matan nan kuma da lafiya da kominta. To wannan matan na ki bar bata, ba mai bara ba, mai talaka ba ne, mai kiwiya ne. Tun da bata da jarabta na wani abin da zai hana ta aiki, shi kika dunga kina mata wannan abin nan, kin yan kin bata dama ta accept irin wannan rayuwar nan na tashiwa ba sana'a, a ta gidan wannan a karɓi milk, a ta gidan wannan a karɓi shinkafa, a je nan a karɓi nama. Kin ƙarfafa mata kaman ya dace ta yi wannan abin nan, amma ga ƙarfin jikinta, tana ta yi tafiya, idanunta na gani, hannayenta na aiki, kominta na nan garau. Aba ban Allah, sai ki kafa wani table wani wuri, ke kuma ki sayar da wani abu. Ga ki ba talaka ba ne fa, ki sayar da wani abu. Kai kawo wanda ake bakin nan ma, inda kina so ki nuna godiya ga wanda take miki wannan taimakon, kin zo wurin ta kila wata ɗaya kina zuwa kowane sati kwana 2, in kika zo duka tana baki wani kuɗi. Wannan kuɗin bayan wata ɗaya ya kamata kin daina zuwa, kin tattara kin saba wani ciniki da shi. Bayan wata ɗaya ya kamata kin bar zuwa. In za ki je, za ki kai mata ziyara ne na zumunci kowane wata shida shida ko wata uku uku, sai ki je ki leka lafiyanta su ɗaya. Amma kadan nan ki tara ki wani abu da shi. Amma in dai naki ne, ki ta zuwa ana baki, ki je ki ci, ki dawo, ki zo ki zauna ku yi fira a baki. Kaga ire-ire wannan mutanen ba talakawa ba ne, masu laziness ne, kiwiya ne. Dai ba wai gurguwa ce ba, ba makafi ba, idanunta na gani, kafafu, ka gane, kafafu na aiki, ka gani komi na aiki. Amma kin gani shi wannan lifestyle sa ire wannan mutum na shi ka cancel ta out. Wangan ga laziness ne, laziness ne. Shi dai maybe akwai wani condition medically the doctor ya exempting ta from doing certain things, da wannan nan kagan ya take a different turn. In ba haka ba, kiwiya ne, ba ta cikin haka. Kuma kana nan gidanka, kai ka work so hard ka samu kuɗi, amma she wani matashi ka gan shi ga ƙarfin jiki, shi kuma ya tashi kullum da safe gidanka dai zai zauna, daga yabo she bayan yabo, ya ta yabanka, yana ta yabanka, ya kare ya kama maka kukan shi, ka kwashe kuɗin ka ce ka sa shi wai karɓi ya te da shi. Kana tausaya mishi, kana kallon kamar talaka ne. Ba talaka ba ne, mai kiwiya ne, laziness, bai son aiki, ta sha ni shi, kore shi wurin nan. In ana reject irin wanga mutanen nan, an help waɗanda yake su ne talakawan nan. Kafin ka tanye talaka, ya kamata ka define su, ka cire waɗanda yake ba talakawan nan ba out of the way. Amma so da yawa ana ba waɗanda yake ba su deserve ba, ba talakawa ba ne, ba su meet wannan criteria ba, su suke karɓa, su suke karɓa abin nan. Amma talakawan nan suna nan, suna nan, su ba su gan wannan taimakon nan. Domin me? Wanga malumma nan sun karɓi daga su tura matansu su je Dubai, su je suna sai manyan zinariya. Daga shi malami ya fara sa manyan kayan shi, yana cin manyan manyan nama, yana duban wani mata zai kara kawai kaka ka kara su. Lifestyle kenan. Amma talakan nan, he's there, yana wurin nan. Believe me, rayuwarsu bai sakewa. Domin wanga criminal malams nan da yake suna sun doki abin, suna buɗe kamfanoni na karɓan kuɗin talakawan nan. That's just a fact. Nan Kibla FM kenan, nan kake ka ji wanga maganan da yake ba jan baya, ana faɗi maka gaskiya ne, ana faɗi musu gaskiya.
Sa kamar da na gwada ire wannan mutanen nan ba talakawa ba ne, masu wato wayon kura ne, laziness kiwi yake damunsu, ka rejectin su. Kina da wata abuya, ke kina ki je ki yi aiki har ki dawo ma gidanki. Lokacin da kike kasuwan, kike fama, kike kai kawowan, ta kira ki kan waya, ita tana gidanki tana jiranki ko ki zo ku yi fira, ta yabe ki, ta ce miki living room kina da kyau, kai kujeranki da yake sai nan ba wasa bane, ta pump miki kai, ki kare ki da kuɗi kuma ki bata bayan ta miki wani kukan karya wurin nan. Abuyanki tana da ƙarfi irin naki, ba talaka bane. In ta zo, ce mata ki je ta yi sana'a. Ta gan ita irin wannan mutanen suna getaren talakawan nan ne, su shiga gaban talakawan su ci, talaka kuma yi rashi. Lifestyle kenan. Shi ya ka duba da yawan su ba su samun dama suna yi talakan nan alkhairi, domin wa'anga wato begging gangs nan sun shiga gabansu, sun shiga gabansu. That's just a fact. Suna karɓa, sai sa su ba su samun dama a yi musu wannan alkhairin nan. Amma talaka akwai shi, akwai talaka suna nan. Amma ka gane, malamin da ka gan shi yana masawo ya buɗe bank account, ka ta zuba mishi kuɗi cikin shi, ya je na ba talakawa. My sister, brothers, ku je ku kai da kake nan na baka da ido, idon kai gan talaka, baka san wanga talaka bane. Shi malamin nan yana sa wani kwalli ne da yake shi kawai san talaka, shi yasa ya kama dole ka je ka zuba mishi kuɗi cikin bank account. Ai wannan yaudara ne. Duk wanda ka yarda wani malami ya maka wanga abin, ya rena hankalinka, yana maka da dariya ma cikin duhu, kamar kai baka waye ba. Domin ka waye, ka reject irin wanga manipulation, ka kama straight ka je ka ba talakan da yake ya cancance. Kamar da na ga muku, wasu ba talakawa ba ne. Wani na nan kila ya san ka wani shekara 3 da ya wuce, sai ka san wanganga matashi an tashi ana aiki kowane aiki, amma shi anguwa zama kawai ke na kashe wando, yana ta yawo ne, yana neman nambobin wato waɗanda ya san su kasan Turai, da ya kira dukansu aka zai ta koro maka magana, ya ka maka ka zai faɗi maka, ya ka maka ka zai faɗi maka, ya ce maka ka zai faɗi maka. Wani lokacin in kana son ka kama shi ka kaman mai kiwiya ne, ka tambaye shi, ya wani kaza, oh wani ya shi ya tafi, ya je nan ga ya tafi shekara kaza, wance kaza ba ita kuma ta tafi nan, kai me kake zaman yi wurin nan? Ka tambaye shi, ce ka ji aka sani kowa da lokacin shi, ai eh, kowa da lokacin shi, shi wani ina kaza. Zaman me kake yi ne? Me ka gane zaman me yake yi? In dai yana zaman kashe wando, ya kira mutane Turai a kamini kaza, ba talaka bane, bai bukatan taimako, a je shi gefe, ya je ya yi sana'a. Wani sana'a kuma shi suna gan kamar ya kamata mai shi na samun kuɗin da yawa sannan ya yi ƙarfi da ya yi. A za ka soma sana'a kadan kadan ne. In ka soma wannan sana'a kadan kadan, anya ya buɗe, ka samu sa'a. Amma ba ka zo kawai kaman wanda kuke sauraron mu da wanda suke da niyan yi ko suka yi ƙoƙarin yi, sun ga mu kaman ba ka samun ka play wannan game da ni. An tashi ka doki wani waya, ka yi wani murya na wani bantosai bantosai, ko ka kira na yabo yabo, ba da Fuadi kaza kaza, Allah yi kaza kaza, Allah ya ka kare kuma na boom, wallahi kana neman kaza, kai kaza, matanka kaza, yayi kaza, ayi kaza, kana nan ko komi baka yin, ka ce ka turo mini kana neman wani taimako in tura maka wani kuɗi, wani go somewhere, na tanye maka kunninka. Je ka yi sana'a, je ki sana'a. In ni da kaina na gan talakan ba sheri wanga ba, ni na help, ko da a wato wani abu kaɗan ne na help. Amma ba wanda za ka zo kana wani wasanni, bai ka zo da wani za ka karanta wani aya da wani hadisi ka yabe ni, ka ce wani tura maka kuɗi, sai ka ce wani zabo. Sai ka ce kana alaka da wani zabo ne, ka kare aka kawai.
Ga talakawa ce ni ta canin su, wai kai ka zo ka karanta mini wani aya da hadisi kan WhatsApp, ka mase ni ka ce wani tura maka kuɗi cikin account, shi tura maka. Ni ban san talakawa ba, ba ta kai nike ba, ba ta kai ba. Za ka tafi cikin gari ga ga an buɗe wani office. In ka ga an buɗe wani office cikin gari, cikin zangonnan inda musulmai mu suke mafi yawanci, da ka ga an rubuta wani Larabci gaban nan kaɗan, shiga ka je ka duba, ka tambaye su, ka ce za ka sayi ruwa, ko ruwa ba sa da shi wurin da. Sai da ka maka hototi nan wasu yaran mutane, a ce maka talaka kaza yana kauye kaza, baban shi ya mutu, umman shi ta mutu, talaka kaza tana nan ganga, mijinta ya mutu ya bar ta da yara kaza, talaka kaza. Abin da za su to suna gwada maka ne, amma an buɗe wani abu ne, wani office ne aka gyara wurin, aka zauna wurin nan, ka zo ka gansu wurin nan an sa kwallin ga ana zaune, ana zaune, ba wani abu da ake sayar da shi cikin shago, ba wani cinikin da ake yi, duka wai office na ta karɓan kuɗin talakawa. Wanka duka wani ci gaba zai kama mutane wurin nan? To, a kafin mu sallama, sannan bayan wannan shiri za mu kawo muku episode na aiki na sana'a na. Akwai wani example kafin mu kai wurin kuma. Su wane ne yake the best people ka help, ka tanye su? In ka tambaye ni su wane ne the best individuals da ya kamata ka help, su ne wannan mutane da Allah da kanshi ya ce wai ku tashi na tanye ku. Wannan mutanen nan su ne the best people ka help. Wai ka tashi, ki tashi, ka tashi, ki tashi nan, ba wai ka tashi ka saya kawai cikin daki ba fawo. A'a, je ka soma nema, soma dabaranka, Ubangiji waya tanye ka. Su ne wannan the best people kenan ka help. Ba wance ka tashi, ka tashi ka saya cikin dakinka kana saye straight, ko a ka tashi bacci da su ba ka zo ka zauna, ko wani malami ya baka zikirori da yawa, ka zo kana karantawa, ka kare kawai kana buɗe ƙofa kana duban ko zikirinka na ya kama hannu kwakwalwan wani ya daure ya zo ya baka kuɗi. Ba rayuwan kenan ba, ba shi ake cewa ka tashi nan ba, ba shi ba ne. Don wani na nan shi wani ba shi zikiri ya yi, yana daki ya kulle zikirin, bayan ya kare zikirin duka yana zaune gaban gidan nan yana fata zikirin ya kama hannu kan kwakwalwan wani attajiri, ya bubbuga kwakwalwan attajiri ya zo da kuɗi kawai ce karɓi, ita ce ta zikirin shi ya kama wani. Wanga rayuwa ne. Wasu sun san kansu suna yi wannan abin. Wai an ba su zikirin kuɗi, zikirin kuɗi aka ba su, su kuma aka ke yi a buga zikirin nan ana zaune. Ta ba ku cikin yadda Allah ya ce ka tashi ya tanye kan nan, ba irin wannan tashi wacce yi ba. Ka tashi ka je ka yi sana'a, komin wato kankancin wannan sana'an nan ka yi, komin kankanin shi kai dai ka yi, ki yi. Wannan Ubangiji ya ce wai ya tanye wannan mutanen nan. Ashe ya gwada maka kaman nan ganga kaman wannan mutanen nan su suke bukatan taimako, kuma ya kamata taimaka musu. Ba malamin da za ka zo ka kafa kamfanonin karɓan kuɗi da sunan talakawa, ci da addini. She waɗanda yake sun tashi da Allah ya ce ya tanye su nan, ba ya ce zai wurga musu kuɗi cikin sama ne fado gaban su ba, wai su tashi ya tanye su, ya tanye su da yake faɗi wannan. Kai da kake da iko kuma Ubangiji na so ka taimaka ma wannan mutanen nan, ba wai ya wurgo musu kudade ba, no, aikinsu ya help su su grow. Amma kai kuma da yake kana nan kana da zurfin tunani, ka san kamar Ubangiji yana count on you ka help irin wannan mutanen nan, ba wani malamin da yake ya buɗe bank account yana karɓan kuɗi da suna dini, bai aiki bai sana'a ba. Wannan gaskiya ne. Irin wanga maganan ga wannan lazy malams nan ba su ya su faɗi. Sheriff Fuad Umar zai gaya muku, su ba su ya su faɗi, ba su ya su buɗe baki su faɗi, domin mai su ne matsalan nan, su ke ci da wannan abin. Ya za ka expect su zo su yi wannan magana? Ya za ki expect malami ya zo yi wannan magana alhali shi na ci da wannan anya, tana ci da wannan anya? Sai dai Fuad Umar ya zo ya faɗi, ya fasa kwai, su kare su ce kamar ba Yahudi ne, ba Yahudi ne. Nan kun gan inda wasu bakin jinin ke zuwa ta faɗi musu gaskiya, amma su ba su su faɗi iri wannan magana, su ke ci da suna addini na.
Sai san ka gan kana son ka tanye wani da yake kana gan kaman ya help, shine wannan mutane da Ubangiji ce a tanye su, wanda yake sun tashi, ya ce wasu tashi ya help su. Ka gan wanda yake yana down amma ya tashi yana yi wani abu kadan kadan, ya ciyar da iyalin shi da wannan kaɗan da yake yin na, to wannan mutumin nan ka tanye shi, ka tanye wato abin da Allah ya ce su tashi a tanye su nan, ka yi wannan aikin nan da ku Allah zai yi wannan aikin nan. Sai ka help shi, ba sai ka yanke anya ka bar shi wurin ka bi wani malami kana zuba shi cikin kuɗi cikin bank account. Ba wannan ba ne. Kashi Ubangiji ya gwada muna blueprint, ya gwada muna nan ganga. Shi ya ce ya yi alkawari ya tanye wannan mutane. To mun kai ziyara wurin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah ni ban san shi ba, ban taba ganin shi da idanu ba, amma cikin ko Allah mun shiga wurin sana'an shi, mun ga aikin da yake yi, mun ga ƙoƙarin da yake yi. Next episode na Aiki Na Sana'a Na, za ku yi kallo, ku gan abin mamaki, ku ga yanda ire-ire wanga bayin Allah suka tashi suka saya kamar yadda Allah ya ce su tashi su saya. Ba ka saya ba ka komai ba, ka tashi ka je ka yi sana'a, shi ya tanye sana'an ka ne ci gaba. Shi kuma nan Allah na encourage mu kuma mu tanye wannan individuals nan. Ba kana yawo wani kullun shinkafa mai wasu yake karɓa, waye kuɗin talakawa bashi, ba wannan ba ne. Ana ci da su da addini, ba wannan ba ne, ba irin shi ba ne. Nan zuwa minti 30 za mu kawo muku wannan episode na Aiki Na Sana'a Na. Mun shiga wannan shago, wani bawan Allah da abokanan shi na suka zo suka team up suke wani aiki. Aikin kuma sai ka gan wuyan aikin nan, amma za ka ga yadda su suka fi so su yi wannan su ciyar da iyalansu. Wani na nan cikinsu yana da tsohon da ya bata gida, haka zai tashi ya samu kadan wurin ne ya zo gida ya sai mata milk ta sha, ya sai mata bread ta ci, ya sai mata abinci, rufa asiri. Amma za ka ga wani kuma kato namiji, ga lafiya ga komai, bai yi irin wannan aiki. Nashi ne yana gida kawai, she duba tsohuwan shi da ke gidan da ya kamata rufa mata asiri, she je nemi kwano ya do mata itace, ya sa hannunta, ya jawo ta tun lungun-lungun gidan nan duka, ya jawo ta ya zo aje ta bakin anya safiya ta yi bara. In yamma ya kai ya zo da ki a kwano ya cire nashi ya sa kadan cikin aljihunta, ya kama ta kuma ya kai ta gida. Da kai da wanda ke wannan abin nan da wanda ya je yana aiki mai wuya domin ya rufa mata asirin nan, wa Allah zai so? Za ka gansu, mun shiga undercover, za ku ga wasu abubuwan da suke yi. Ka ganga lafiyayyen mutum namiji wanda yake ya kamata irin wanga su sofin ga kai ka matse ido ka fita ka je ka yi aiki, ko da kaɗan ne, ka matse ido ka yi, ka kawo mata abincin ci, ruwa ta sha, tana na rufa asiri. Amma shi ka gan ya kama ta ya kawo ta bakin anya ya aje ta, tsohuwar mace, ya aje ta wurin nan ga rana ga wannan annoban, ya aje kwano gabanta, ya gwada mata lokacin da zai zo doke ta. Shi kuma ya je zaman kashe wando kenan, matashi kenan, ya je zaman kashe wando. In lokacin ya yi kuma shi komo ya zo da tsohuwan nan da kwanun nan, ya cire kuɗin kuma shi ya je ci. Kai, yana yi tsohuwan nan for bara. Shi yasa kaga iri wanga mutane da corrupt maluma wanga da na baku misalin shinga shine inside, wato a ci da sunan addini da kuma sunan talakawa cikin gida kenan. Don akwai yancin waje ire-iren malumman nan, akwai kuma yancin cikin gida. Yancin cikin gidan nan matashi ne za ka gan shi lafiyayye, bai son aiki, ga ta nan tana nan kuma ba ta son aiki, amma she su doki tsohuwansu cikin gidan nan su mai da ta wato abin neman kuɗi, abin bara da ita, su zo suna ajiye ta cikin rana da kwano suna karɓan kuɗi. Yau in yayan tanga da jikokin ɗaya, biyu, uku, in suka shiga nema kadan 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 kadan, abincin da za ta ci kawai ai ta ci, ba ta fitowa ku zo kuna wahalar da su wurin nan, ku aje su cikin wannan ranar nan zo suna bara. You won't do that. Qibla FM kenan fa, gaskiya muke faɗi muku kowane lokaci, alkawarin da muka yi kenan. Da kun ji na yi sallama na ce Fuad Umar, rest assured mun faɗi muku gaskiya. Yasa nan zuwa not too long, kamar da muka faɗi, A kusan ƙarfe 7 kenan na ce GMT, za mu kasance live with you on Qibla FM, episode Aiki Na Sana'a Na. Ga wayanda yake suna ƙoƙari, sun ce su ba su ci da addini, ba su kuma zama na kashe wando, ba su zuwa su buɗe bank account suna masa ma mutane wai a ba su kuɗin talakawa by force. A ba su yi wannan abin nan. Aiki za su yi, zufa za su yi, su ciyar da kansu da iyalansu. Until the next one, we stay blessed.